Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce, wadda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan fitar ta Hajiya da Diya suka tashi suka hau sama. Yayin da suka rufe, Abba yana sake yi wa Habib faɗa. Bayan ya gama yi masa faɗan sannan ya tashi ya fita. Fat ɗin su Inna ya nufa, da sallama ya shiga falon, suna zazzaune suna fira har da Hafiz. Fuska ɗauke da fara'a Baffa ya amsa tare da cewa, "A'a, Habibu ne?" Ya ce, "I Baffa, ni ne, mun same ku lafiya?" Ya faɗi yana zama. Inna ta ce, "Lafiya lau." Cikin girmamawa ya gaida su suka amsa tare da tambayar shi ya aiki. Ya ce lafiya lau. Nan ma sai da Baffa ya masa nasiha, bai daɗe ba ya fita. Sai da ya tsaya ya ɗauki wayoyinsa da ledar maganin da ya bari a mota, sannan ya nufi fat ɗin Haris. A falon ƙasa ya iske su Fiya kwance a kan cinyar Haris. Sallamar Habib ɗin ce ya sa ta tashi cike da kunya. Ta gaida shi, bayan ya amsa sai ta ce, "Hamma Habib, a wane part my sweet dear take?" Ya ce tana part ɗin Hajiyarmu. Miƙewa ta yi tare da cewa, "Yauwa, to bari na je." Da sauri suka haɗa baki suka ce, "Ina za ki?" A hankali ta ce, "Gurin my sweet dear." Hararta Habib ya yi tare da cewa, "Ba ki da hankali ne? Kina ɗauke da baby shine za ki fita yanzu da daren nan?" Haris miƙewa ya tare da cewa, "Yi haƙuri mai darajata, ki taimake ni ki bari sai da safe. Ko ki kira ta a waya ma kawai sai ku yi magana, kin ji?" Ta ce, "To ai na kira wayarta a kashe." Habib ya ce, "Kira layin Hajiyarmu ta haɗa ki da ita. Ki ce na ce ta buɗe wayarta, idan na taso zan kira ta." Ta ce to. Tare da ɗaukar wayar da ke kan tebul ta nufi sama. Zama suka yi lokaci ɗaya, Haris yana cewa, "Ɗan uwa, ya aka yi ne?" Habib ya ce daidai. Ya ce, "To ya zazzaɓin, ko da yake Queen of Beauty ta kori zazzaɓin ko?" Ya ƙarashe faɗi yana dariya. Murmushi Habib ya mai ƙayatarwa tare da cewa, "Ai kam in faɗa maka korar kyau limata ta yi wa zazzaɓin nan. Shi ya sa ni ma na zo ka yi min bayanin yadda zan yi amfani da magunguna don na kori wannan ciwon da aka laƙaba mini da wuri, ko na samu damar cin amarcina. Kai ɗan uwa, Jana ta zalunce ni da yawa fa. Ko ka san hutun one month na ɗauko don na zo na ci amarcina da kyau, amma sai wannan azzalumar ta laƙaba min ciwo wanda zai hana ni cin amarcina kamar yadda na yi buri." Kafaɗar shi Haris ya dafa ya ce, "Ka yi haƙuri ɗan uwa. Jana kanta ta zalunta ba kai ba. Amarci kuma za ka ci yadda kake so, kai dai ka yi amfani da magungunan nan. Insha Allahu ba za ka wuce 2 weeks ba. Ka rabu da ciwon, ka ji?" Kai Habib ya gyaɗa masa sannan ya mishi bayanin yadda zai yi amfani da magunguna. Bayan ya gama faɗa masa, sai Habib ya ce, "Kai ɗan uwa, ka san abin da Jana ta ce a gaban Abba kuwa?" Ya ce a'a. Ya ce, Wai shi ya kira mu ya mana faɗa kawai sai ta ce." Nan dai ya faɗa masa abin da ya faru. Murmushi ya yi tare da cewa, "Su Jana manya. Yanzu ita fa a tunaninta baka san abin da ta aikata ba ko?" Ya ce i, da yake ita ɗin shashasha ce ba shi ya sa har take maganar raba kwana ba. Ba ta san ɗazu da ta yi mugun kai ni bango ba ne shi ya sa na shaƙi wuyanta. In ba don haka ba, ai ko yatsarta ba na fatan sake taɓawa balle har na sake haɗa jiki da ita. Waccan da Allah ya ƙaddare ni na yi ya isa. Haris ya ce, "Haka ne, to Allah ya kyauta. To kai yanzu idan kwanan ya zo ya zagayo kanta ya za ka yi?" Tsaki ya ce, "Sai na ce ba na ra'ayin yi, idan kuma za a sa ni dole ne to sai na gani." Dariya Haris ya yi tare da cewa, "Ɗan uwa ba ka da kyau fa. Amma dai za ka hora ta." Ya ce, "Ba ta kawai, ai sai na gasa mata gyaɗa a hannu kafin iddarta ya cika." Nan dai suka ci gaba da tattaunawa. Cikin ɗaki Hajiya da Diya suka ƙule, inda take sake mata huɗuba da ta riƙe mijinta da kyau, ta yi masa biyayya, ta kula da duk abin da yake so, ta kuma kiyaye wanda baya so, domin shi mai haƙuri ne, sai dai idan aka ƙure shi, to fa sai a hankali. Don haka ta kula da hakan, sannan ta kula da cikin shi, domin shi ɗin acici ne, baya wasa da cikinsa. Dariya Diya ta yi tare da cewa, "Kai Hajiyarmu, Hamma ɗin nawa ne acici?" Ta ce, "I, ai kin san haka. Don haka sai ki kula sosai."
Sai shimfiɗarsa shi ma ki kula da shi da kyau. Ta ce to Hajiyar mu, ai zan dinga gyara masa kamar yadda nake gyara miki naki ko? Murmushi dai domin ta fahimci Diya bata gane inda ta dosa ba. Eh kawai ta ce domin ta san nan gaba kaɗan za ta gane. Sannan ta ci gaba da faɗa mata abubuwa masu mahimmanci da za ta kula da su a gidan aurenta. Bayan ta gama sai ta tashi ta je ta ɗauko mata wani haɗaɗɗen tsumi a cikin kwaf ta bata. Fuska ta yamutsa tare da karɓar kwaf ɗin a zatonta magani ne mai ɗaci. Dariya Hajiya ta yi tare da cewa shanye ki bani kwaf. A hankali ta kafa kwaf ɗin a baki tare da rintsa ido sannan ta fara sha. Daɗin da ta ji ne ya sa ta waro ido tare da sake buɗe ɗan mitsitsin bakinta. Tana sha sosai wanda sai da ta shanye tas sannan ta cire kwaf ɗin. Tana lasar baki tare da lumshe ido ta ce daɗi idan akwai a ƙara min. Dariya Hajiya ta ce yana nan da yawa na tanade shi domin ke. Don haka duk lokacin da kika tashi ki zo ki sha. Ta ce yauwa Hajiya ta, na gode. Daga nan suka ci gaba da fira. Can sai ga kiran Fiya ta wayar Hajiya. Murmushi Hajiyar ta yi tare da cewa Diya ɗauki wayar nan. Auta ce, na san da ke take son magana. Da sauri ta ɗauka tare da cewa oh my sweet Fiya, I'm so sorry. Kin ji wayata a kashe ko? Ta ce wallahi. To ya aka yi ne? Ta ce daidai. Daga nan suka fara fira wanda sun ɗauki tsawon lokaci suna yi. Sai da Hajiya ta yi musu magana sannan suka kashe wayoyi. Bayan ta faɗa mata Hamma Habib ya ce ta kunna waya zai kira ta. Key Hajiya ta bata tare da cewa ga makullin ɗakin ki na haka, tashi ki tafi, Allah ya tashe mu lafiya. Ta ce to tare da karɓa ta yi mata sai da safe sannan ta fita. Part ɗinsu ta nufa a lokacin 11:30 daidai na dare. Da sallama ta shiga falon daidai lokacin su Baffa suka miƙe za su shiga bacci. Ganin ta ya sa suka tsaya cikin mamaki. Baffa ya ce kyautar Allah, daga ina kika fito haka? Ta ce part ɗin Hajiyarmu. Ya ce me kika zo yi nan ɗin? Ido ta zaro cike da tsoron jin abin da Baffa ya ce, sai kuma ta shiru tana kallon shi. Domin wani irin kwarjini Baffa ya mata wanda ya sa ta kasa cewa komai. A hankali ta duƙar da kai tana wasa da ‘yan yatsunta. Sai da ya sake tambayar ta sannan ta ɗago kai tare da turo baki ta ce ayya Baffana, na zo ganin ku ne fa. Ya ce da yake mu ɗin baƙi ne a gurinki ko? Cikin kwantar da murya ya ce haba Kyauta, yanzu fa ƙarfe 11:30 amma sai yawo kike ba tare da kin zauna ɗakin ki ba. To idan mijinki ya zo bai iske ki ba fa? Cikin sanyin murya ta ce to ai Hamma Habib ɗin baya nan. Da sauri Inna ta ce tunda baya nan sai aka ce ki yi ta yawon bin shiyya-shiyya ko? Ta ce to ai ya ce idan ya dawo zai kira ni. Inna ta ce to ki je ɗakin ki ki zauna ya iske ki a can. Ba sai ya dawo yana kiran ki ba. Har za ta yi magana Baffa ya ce je ki ɗakin ki Kyauta. Allah ya tashe mu lafiya, kar ki sake fitowa irin wannan lokacin. Kin ji ko? A hankali ta ce to sai da safen ku. Inna ta ce Allah ya tashe mu lafiya. Kuma kar ki sake shigo mana shiyya ba tare da izinin mijinki ba, kin ji ko? Ta ce to tare da fita. A hankali take tafiya tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Tunani take a ranta, yanzu shi kenan ta daina kwana a part ɗinsu da na Hajiyarmu. Sai a nan Hamma Habib hawaye ne suka zubo mata. Sai a nan Hamma Habib hawaye ne suka zubo mata. Ƙarar wayarta ne ya katse mata tunanin da take tare da tsayawa. A hankali ta buɗe jaka ta ciro wayar. Hamma ɗina ne ya bayyana a kan wayar. Cikin kuka ta ɗaga ta ce Hamma ka dawo ne? Gaban shi ne ya faɗi jin tana kuka, don haka da sauri ya ce Limata kuka kike, me ya same ki, waye ya taɓa min ke? Duk lokaci ɗaya ya jero mata waɗannan tambayoyin tare da ƙoƙarin shigowa harabar gidan. Tafiya ta fara yi a hankali still wayar tana kunne. Cikin kuka za ta fara yi masa bayani da sauri ya ce ga ni nan zuwa Limata. Juyo ma ki gani. A hankali ta juyo. Tun daga nesa yake sakar mata kyakkyawan murmushi. Cikin takun ƙasaita ya nufe ta tare da buɗe hannuwan shi alamar ta je gare shi. Ai kam cikin sassarfa ta faɗa faffaɗan ƙirjin shi tare da sakin kuka mai cike da shagwaɓa. Ajiyar zuciya ya tare da rintse ido domin jin kukanta ya cikin ranshi. A hankali ya ce oh my lovely Lima, me ya faru, wane ne ya sa min ke kuka? Yi shiru ki faɗa min kin ji? Cike da shagwaɓa ta ce to ba Baffa da Inna ba ce? Daga na shiga ganin su ko zama ban yi ba shine suka koro ni. Murmushi ya sai kuma ya ce kai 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 kai, yanzu Baffa da Inna ne suka koro ki? Ta ce eh. Ya ce to saboda me? Ta ce wai dare ya yi na tafi ɗakina. Ya ce ayya Lima, to ki yi haƙuri ki bari da safe sai ki je ki gan su ko? Ya faɗi tare da ɗago kanta daga ƙirjin shi yana mai share mata hawaye.
Tare da kallon ƙwayar idonta yana jin santa yana bin jinin shi. Baki ta turo tare da cewa, "To ai inda ta ce kar na sake shiga part ɗinsu ba tare da izinin ka ba." Ya ce, "Kar ki damu Limata. In dai ni ne to na lamunce miki, duk lokacin da kika tashi ki shiga duk part ɗin da kike so, ko ina nan ko bana nan, kin ji ko?" Cike da farin ciki ta ce, "To har da part ɗin su my sweet Biya?" Ya ce, "I, amma ban yarda ki rinƙa zuwa da daddare ba." Cike da murna ta ce, "Yauwa Hamma ɗina, na gode." Ya ce, "To mu je mu kwanta." Ya faɗi tare da ɗaga ta sama ya nufi part ɗinsu. Dariya ta ƙyalƙyale da shi tare da ƙwaƙume shi. Cike da shagwaɓa ta ce, "Wayyo Hamma, zan faɗi." Dariya shi ma ya tare da cewa, "Ba za ki faɗi ba Limata." Daidai lokacin da suka shiga falon. Da sauri Jana da ke zaune ta miƙe ta tari gabansu, sanye take da wata ‘'yar figigiyar rigar bacci iya gwiwa. Kanta yarbatsai yarbatsai. Kallon ta Habib ya yi sama da ƙasa yayin da Diya ma take bin ta da kallo. Fuska ɗaure ya ce, "Lafiya kika tare mana hanya?" Ta ce, "Dama ku nake jira da tun ɗazun. Ku nake ta jira tun ɗazun." Cike da mamaki ya ce, "Kamar ya mu kike jira?" Ta ce, "I, ku nake jira." Ya ce, "To ga mu, sai ki faɗi abin da za mu yi miki da kike zaman jiran mu tun ɗazun, kin ji ko?" Ta ce, "I, saboda gaskiya ni ban yarda sai ka yi kwana 7 a ɗakinta ba sannan ka je ɗakina." Ya ce, "To sai me dan baki yarda ba?" Ta yi shiru. Cikin tsawa ya sake cewa, "Na ce to sai me dan baki yarda ba iye?" Da sauri ta ɗan matsa baya kaɗan tare da cewa, "A to ba sai a bar shi kwana bibbiyu ba. In ba dai so ake a ci amana ta ba, ya za a ce sai ka kwana 7 a ɗakinta sannan ka zo ɗakina? Gaskiya ba zan yarda ba ehe." Cikin ɓacin rai ya ce, "To kar Allah ya sa ki yarda, kin ji ko? Wai ma an gaya miki ina neman yardar ki ne? To bari ki ji na gaya miki. Ko ki yarda ko kar ki yarda, babu abin da ya dame ni, kin ji ko? Domin ke baki isa ki yi jayayya da faɗin Allah ba, kuma baki isa ki haramta min abin da Allah ya halasta min ba. Kin ji ko? ‘Yar rainin hankali kawai. Me yasa a can gaban su Abban baki ce baki yarda ba sai nan saboda ki raina ni ko? To ki sani ni Habib na fi ƙarfin raini a gurinki wallahi. Kuma ba za a bar shi a kwana biyu biyun ba, sai na yi kwana 7. ‘Yar baƙin ciki, in ya so duk abin da za ki yi sai ki yi, kuma na rantse da sarkin da ya busa min numfashi. Idan kika sake kirana da maci amana za ki sha mamaki. Za ki bani guri na wuce ko sai na yi bal da ke a gurin nan iye?" Ya ƙarashe faɗi da ƙarfi, ai kam da sauri ta matsa gefe ya nufi ɗakin shi rungume da Diya. Wacce ta sake ƙwaƙume shi saboda tsoron tsawar da ya buga wa Jana, ita kam Jana bin bayansu ta yi da kallo. Zuciyarta cike da mamakin abubuwan da Habib yake mata tare da tambayar kanta. Wai shin me yasa bibinta yake mata haka ne? To ko dan ya ga ya yi sabon aure ne? Oho mishi. Kwafa ta tare da hawa sama tana faɗin, "Ai kam za ka gama kwana 7 ne, za ka zo ka same ni." Habib kam bai dire Diya ko ina ba sai bedroom ɗinsa akan katafaren gadon shi tare da yi mata rumfa. Dariya yake mata sosai ganin yadda ta ƙwaƙume shi kamar wacce aka ce za a kama. Gaba ɗaya hannuwanta zagaye bayan shi da su ta yayin da ta tura fuskarta a faffaɗan ƙirjin shi. Sai sauke ajiyar zuciya take tare da shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren shi. A hankali ya zare hijab ɗinta cike da ɗaukar ƙaunarta. Cike da shauƙin ƙaunarta ya ce, "Kai Limata, kin cika tsoro da yawa. Yanzu ɗan wannan tsawar da na yi ma Jana shi ya baki tsoro?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Hamma ɗina, ni ba na son tsawa, tsoro take bani." A hankali yake goga sajensa a fuskarta, yana jin wani irin santa suna bin sassan jikin shi. Cikin cool voice ya ce, "I'm so sorry Limata. Zan kiyaye yin ta a gabanki tunda ba kya so, kin ji?" Idonta ta lumshe ta ce, "To." A hankali ya ci gaba da goga mata sajen shi a fuskarta yayin da ya sa hannu ɗaya ya zame ribbon ɗinta tare da cusa hannun cikin lallausar sumar kanta. A hankali ya tashi tare da ɗaga ta yana gyara mata sumarta da tuni ya wargaza shi. Sai da ya sa ribbon ɗin ya ɗaure mata. Sai da ya sa ribbon ɗin ya ɗaure mata sannan ya shiga toilet. Bai daɗe ba ya fito ɗaure da towel, ya ce ta shiga ita ma. Bata daɗe ba ta fito tare da ɗaure da towel ɗin, tsaye ta iske shi jikin mirror. Yana sanye da rigar bacci irin mai igiyar nan ta gefe. Yana kum ɗin kanshi sai ƙamshi yake zubawa. Murmushi ya sakar mata ta mirror, ita ma murmushi ta cike da kunya tare da duƙar da kai ƙasa. Ajiye kum ɗin ya yi tare da juyawa ya nufe ta yana faɗin, "Limata, kin fito?" A hankali ta ce, "I." Ya ce, "Okay, to mu je na raka ki."
Ki sa kayan bacci sai ki kwanta. Ya faɗi tare da ɗaukar hijab ɗin da ta ce to, tare da ɗaukar jakarta. Suka nufi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.